Shin da wani abu ne wannan buɗe baki muku kama? Bayan ganin babu wasu daga cikin haƙoran ƙasa a bakunan waɗannan mutane. Wannan na nufin wani nau'in bauta ne da ya buƙaci duk wani mabiyinsa ya cire haƙoran bakinsa guda shida na ƙasa. Idan aka yi maganar haƙora, ana maganar cire ɗaya, biyu, uku har zuwa shida na ƙasan bakinka.
So it is a command.
Ya ce wannan umarni ne, ba wai sai kana da ra'ayi ko kuma an nemi shawarinka ba. Ya zama wajibi ga duk wani ɗan Legio Maria da ya cire haƙoran haɓa ƙasa na bakinsa guda shida. Idan wannan ne karon farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu, da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu. Za ka yi mamakin shin waɗannan waɗanne irin mutane ne, da kuma shin wannan wani kalar nau'in ibada ne? A cewar su, ta hanyar cire haƙoran bakinsu guda shida ne kaɗai Ubangiji zai iya gane mabiyansa. To shin ko dai ba nau'in ibada ba ne, ƙungiyar asiri ce? Ana dai kiran masu wannan nau'in bautar da Legio Maria. Mabiya wannan nau'in ibada na ɗaya daga cikin ƙananun masu gudanar da nau'in bauta a nahiyar Afirka, kuma a yammacin ƙasar Kenya. Wani babban abin da ya fi ba da mamaki dangane da wannan nau'in bautar shine yadda ya zama dole ka cire haƙoran bakinka shida na ƙasa. An fara wannan nau'in bautar ne a 1961, kuma akwai masu yin wannan nau'in bautar kimanin miliyan 3 zuwa miliyan 4 a wasu sassan Afirka ta Yamma. Sai dai wani abin mamaki shine da yawa daga cikin masu bin wannan nau'in bautar a wasu ƙasashen yammacin Afirka ba sa cire haƙoran bakinsu, kuma suna bauta wa Yesu ne a dukkanin wasu ikkilisiya da suke zuwa bauta. Haka zalika, da yawa daga cikin waɗanda ke Legio Maria a wasu ƙasashen za su sha mamaki jin yadda wasu ke cire haƙoransu da sunan nau'in bauta. Wasu daga cikin abubuwan da suka yi imani da shi dangane da wannan nau'in bauta nasu a wannan bishiyar da kuke gani, duk wanda ya sha wannan ruwan babu shi ba rashin lafiya, ko kuma idan aka ba shi waɗannan ruwan ya sha zai iya warkewa daga duk wata rashin lafiya da yake fama da ita.
A dai wannan nau'in bautar ya zama wajibi ka cire haƙoranka shidda, ko dai tun kana yaronka ko kuma sai bayan ka girma. Mun gode da kasancewarku da kuma bibiyar wannan shafi namu. Da fatar wannan bidiyon ya ƙayatar da ku. To idan haka ne, za ku yi mana subscribing da kuma following ɗinmu, da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu. Mun gode da lokacin ku.